من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nuna godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda ya ɗauka rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda kuma ya kama 6 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Shura. Fatan mu, roƙon mu gare ka, ya Allah, ka buɗe zukatan mu. Ya Allah, ka yi da zukatan mu, ka fahimtar da mu hakikar ma'anar waɗannan ayoyi. Allah, ka bar mu aiki da su. Allah, ayoyi da mu karanta, Allah, ka fahimtar da mu ma'anonin su. Allah, ka bar mu aiki da su. Allah, abin da muke karanta ka tsare mu hanyar tsira ta duniya da lahira. Ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض، جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا، يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fatir samawat. Kamar ka tambaya ce, to Allah, shi Allah nan da na dogara gare shi, kuma ni da al'amari na nake da al'amari na gare shi, ya yake ne? Ya siffarsa? Sai Allah ya bari ga maka siffofin sa. Fatir samawat.
Na'am.
Shi ne makagin halittar samai da ƙasa.
Allahu akbar.
Shi ne wani?
Makagin sammai.
Makagin halittar sammai da ƙasai. Mabuɗi a kuma wato makagin su kamar kwano wannan ma kada mun ya ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Kuma shi ne ya sanya muku ainihin mataye da gare shi ne ya sanya muku mataye da gare ku, ai haythu khalaqa Hawwa min dhanbi Adam. Ta yadda ya halitta Hawwa daga kashin haƙarƙari na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma shi da Allah ya faɗa mu a wata aya, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. A wata aya kuma khalaqakum min nafsin wahidatin thumma ja'ala minha zawjaha. Sai ce wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata Azwaj.
azwaj.
Wata aya ta ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha.
wahida zawjaha
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan Wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
min anfusikum ilayha wa rahma.
Duk wannan ayoyi na nuna cewa Allah madaukakin sarki ya halicce ku ne daga ainihin, wato ainihin ya halitta muku mata ne daga gare, amma manufar Allah ne ya samar muku da mata shi don ku samu nutsuwa wajen bautar Allah, don ku samu nutsuwa wajen bin dokar Allah, ku tara hankalin ku da wajen mahalicci. Shi ne wani Ubangiji sau da ya samar muku da ainihin waɗannan mata. Shi yasa kuma duk mutumin da bai fahimci manufar zaman shi tare da matarsa ba, ya zama lafiya. Amma daga lokacin da ka fahimci ita wannan baiwar Allah da Allah ya haɗa ka zama da ita, sai ya ce ɗaya ne daga cikin ni'imomin da Allah ya maka don ka amfana, ba za ka ba da kuzari don ka amfana.
Akaramakallah, ka amfana ko ku amfana?
Eh?
Ka amfana ko ku amfana?
Don ka amfana ne.
Akaramakallah.
Don ka amfana.
Akaramakallah.
Allah ya ja'ala lakum. Lakum, laka.
Akaramakallah.
Ba lakum ba ne.
Akaramakallah. Na'am.
An gane ko? Saboda haka da Allah ya ce ya ce an khalaqa, sai ce an khalaqa Eh?
lakum.
Lakum.
Ana lakum.
Lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Saboda haka idan ka fahimci ita ta zo gidanka ne ko ka aure ta ne ka samu mata nutsuwa, to sai ruwa da wani hanyar wani aure kuma za ka yi domin mutum ya tabbata.
Gaskiya ne.
Kai da za ka duba da ne ba ta juna, domin ai ita ba za ta iya kwantar ma da hankali ta samu nutsuwa ba, sai in ita wani wani to ya samu nutsuwa kuma. Kai ne. Da wata da kuma da wata. Ya yi da fara da kan sai ce shekara, ɗan shekara Ɗan shekara 20, ta yi kuma shekara 10, ko sai ita mutane shi da.
40.
Ya, ya. Da kai da yanka duk, da kai da yanka duk mutane sai a yi da ya ta samu maka da. Allah ya samu dace. Amma matuƙar kwanci hikimar da ke cikin wannan, za ka lura gaskiya. Wala za ka lura, za ka lura. Kafin gano da wasu. Allah ya yi maka da wannan ni'ima da ke mana. Ka ga wannan karatu ita ko ta nan ko wata wallahi ko ce ba za ta yi ba, tana jiran ka. Ba tafsiri ke saurara ba, in kana nan ka zo ka yi sha ko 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 duka da kai. Amma saboda rashin mutunci wani ɓangare ne da adam ba wani su zato.
Yaro ne shi?
Eh?
Yaro ne shi?
Babban yaro ba.
Haifar na shi.
Yaro ne.
Akaramakallah, akaramakallah.
Ai kuma wani ba zai yaro ne. Abokin, da Allah ma aboki. Abokin ka abokin ya yaro ne? Yaro ne. Saboda haka, saboda kana da samun maka da mutane kwantar ma da hankali. Kafin ka je ɗakin ya ɗauke shi turaren wuta da turaren feshi da turaren kaza da turaren kaza. Ita kanta duk wannan wani turare zai samu maka da ni. Sai ta samu ma da nutsuwa. Ya kamata ka kuma idan ka yi ne kowa kowa sai ka godiya ka yaba da kwanar da in ba da ya ka zo 500 ka ce ga tukuici. Na da godiya. Na? To ai ko da
Ya ce.
Allah ya samu dace. Saboda haka da Allah ya ba da kuke sarki ce shine wanda ya ainihin sanya muku mata yayi daga gare ku. Eh? Wa min al-an'am, sannan ta ce daga cikin kuma dabbobin ni'ima. Su kuma dabbobin ni'ima ne ita takwas. Zukuran wa inatha, su ma ya sanya su azwajin maza da mata sanya su. Yazra'ukum fihi, Allah ya da sarki yana halittar ku ne a cikin sa. Ay yakhluqukum fihi, yana halittar ku a cikin sa. Inda al-mazkur Da da ya sanya abin da aka ambata, ay yakuru bi zawjihi, yana yawaita su ta sanadin sa bi tawaludi, ta hanyar haihuwa. Wa damir a'id bil unasi, lamin ya kuma wani ko wato ainihin unas, mutane, wa al'am, da kuma dabbobi, da biyu sai da rinja da wa kawai ta al-salis. Wannan kuma kabar na shida. Laysa ka mislihi shay'un, shi ne Allah babu kamar sa, babu wani tamkar Allah. Alkafu da ila li annahu ta'ala la mathala lahu, saboda Allah ba da wani misali. Sani wannan shi ne wa huwa samiu, Allah shi ne mai ji lima yuqalu, da abin da yake fara. Sani wannan shi ne kamar takwas. Albasiru, wato Allah shi ne gani lima yuqalu, da abin da ake aikatawa. Tasi wannan shi ne kamar na tara. Ita wannan aya, idan mun lura da ayan da muka karanta da cikin suratul Zumar, Allah ya rubuta yake cewa khalaqakum min nafsin wahidatin, ko ya halicce ku ne da gare kayama da sai ne waja'ala haka ne kun shi
ثم جعل.
Khalaqakum min nafsin wahidatin, sai ne a'a na summa ja'ala minha zawjaha, sai sanya ma wannan ran matan daga gare ta. Sai ce ne yawa, sai ce wa anzala lakum min al-an'am, sai kuma ya saukar don ku. Don wa ya saukar? Don wa anzala lakum min al-an'am, sai Allah ya saukar daga cikin dabbobin ni'ima, ya saukar da su ne.
Na'am.
Sai kuma sai saukar da tsawa da ya Azwaj.
Azwaj.
Eh? Ne ga takwas. Wannan ita takwas ɗin da su ji bayani su sai ya kuma na.
Na'am.
Samaniyata azwaj. Min al-ba'r ithnaini wa min al-ma'az ithnaini. Yace ne. Qul adh-dhakaraini harrama am al-unsayayni am mashtamalat alayhi arham al-unthayayn nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Yace ne. Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Qul adh-dhakaraini harrama am al-unthayayn am mashtamalat alayhi arham al-unthayayn. Eh? Am kuntum fi raybin wasakum Allah bi hada. Allah ne da sarki ya sanya nau'in dabbobi na ni'ima, in ya dabbobin ni'ima ne wata takwas. Eh? Min al-ibili ithnayn, raquma akwai nau'i biyu.
Na'am.
Mace da namiji. Ko ba haka ba? Wa min al-baqari ithnayn. Su ma bakara nau'i biyu, namiji da mace, nau'i kenan. Na? Huɗu. Sai kuma min al-ma'aris, min al-ba'aris ne wa min al-ma'aris ne. Sai tunkiya ya nau'i biyu, mace da namiji. Sai kuma jajaye su ma ma'aris ne, namiji, mace da namiji, nau'i kenan takwas. Waɗannan su ne nau'o'in dabbobin ni'ima kuma don ku Allah ya halicce su. Idan baka gane Allah ya san kai ba ne, ba ka wani ba a karɓar wannan. Ka kalli idan ka zo ayanka naman ba ka ci, ka ce da iyalin ko ba haka ba, kan da kamar rayuwar ne ya ce yanzu an gano muku daga malaci ko ya ba kuma dan ba shi su sai har
Kuma ya ce
Abu ne ba suna ci da wani ne ba, amma ana ci na wani, wallahi wani ke kuma.
Suna gyara shi ne.
Ai duk wani bai da zai wani aiki gara ɗaya ne, amma shi ke shi kuma da ci ake ƙashin ba. Idan aka sarƙe naman ƙashin kuma sai ya ɗari an yi mace wura.
Mutane.
Fatan a jibinta yanzu ba ya danganta.
Takalmi ma.
Ana a maka takalmi da fatan gashin da aka suɗe na wani kuma maka jikin zumunci. Eh, wannan ni'imar Allah wa da take shi ne ma'ana wani al'ami. A'a, ni ba san ba wannan ne. Samaniyata azwaj. To cikin dabbobin ni'ima akwai nau'i takwas. Wannan nau'i takwas ɗin duka wannan amfani kaga ka sha nonon ma, nonon dangai. Eh, sannan kuma ka san wani abu, ka san wani abu, ka san wani abun sha'awa, ciyawan gona da wani lokaci Wannan ciyawar ita ne za ta gina wannan dabban, ita kuma dabban ta ci. Gaga ita ma ciyawar da ma kai ce.
Allah.
Shi ne huwa alladhi khalaqa lakum, wajen khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ne da ke sarki shi ne ya halicci duk abin da ke bayan ƙasa don ku. Duk abin da ke ko ka san amfani shi kuma ka san amfani shi ba, Allah ya halitta don ka amfani.
Na'am. Komai.
Komai. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk abin da ke bayan ƙasa don ku Allah ya. Saboda haka ba za ku gode ma ni'imar Allah ba? Ba za ku gode da ku mura ku amfana? Tunda dai Allah ce don ku yi, ya kamata ku amfana. To amma idan ba ku dage da research ba, sai zama abin da ya kamata ka amfana da shi kuma sai zama ba ka amfana ba. Kai har kashin buredi ita kai gona kuma amfani da wannan zai zo da ma'anar fili. Khalaqakum min nafsin wahidatin thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum min al-an'am. Ya halitta don ku, ya halitta muku ne nau'o'in dabbobin ni'ima kuma samaniya ta azwaj, nau'i takwas. In ba ka da kuɗin da za ka sai raƙumi, to sa. In ba ka da kuɗin sa, to fara akuya. In ba ka da kuɗin fara, to ja. Ko ba ka ba?
Ƙarfi ƙarfi.
Yawwa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wa min al-an'ami azwaja. Daga cikin dabbobin ni'ima su ma sun yawo su nau'i na nau'i biyu, namiji da mace. Ina fata an gane. Saboda haka Allah ya mutum sarki ce yazra'ukum fihi, yazra'ukum fihi. Yanzu kalmar yazra'ukum fihi, idan mun bi yin ayat da fatiru samawati wal ard, ko?
Na'am.
Ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa min al-an'ami azwaja. Yace yazra'ukum fihi, kuma yana halitta ku a cikin shi. Yazra'ukum fihi ay yakhluqukum fihi, yana halitta ku a cikin shi, cikin mai kenan? Na? A cikin mahaifa. Yazra'ukum fihi. Ana yana halitta ku a cikin mahaifa. Ko ba ka wani? Haka ne ba ka ba? To ba abu ana mutu mahaifa ne ba? Eh? Yakhluqukum, yazra'ukum, shi ne yazra'ukum, yana halitta ku a cikin sa. Da dabbobi. Eh, a cikin wani ne kai. A cikin dabbobi.
Ya cikin mahaifa ne malam, wani ba an ce ya fiye da kun fiye da kun
Yakhluqukum fi butun ummahatikum khalqan min kawai da ai gane ke ya ce wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj, ya ce yakhluqukum fi butun ummahatikum, kuma da khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Ya halicce ku halitta bayan halitta a cikin duhu uku. An gane? Khalqan ba'da khalqin, daga nutfa ka koma ne alaqa, daga alaqa ka koma ne mudgha, ko ba ka ba? Khalqan min ba'di khalqin. A cikin wani yanayi aka yi wannan halitta, sai ce fi zulumatin thalath, a cikin duhu. Duhu na farko duhun ciki, duhu na biyu duhun mahaifa, duhu na uku kuma a wata riga da kuma a cikin mahaifan take. Idan mutum ya faɗo, ita kuma sai an tsaga ta, in ba gama wani sai mutu bayan an yi. Kuma a haka Allah ya halicce shi, a haka kuma ya ba ka abinci haka. Shi ma'anar ya zara kun fiye ya khluqukum fi ma'ana ya khluqukum fi butuni ummahatikum. Allah ya san dace. To ai ya ambata dabbobi, wa min al-an'ami azwajan, suna ya zara kun fihi, suna ta ya tafi a cikin ne, suna a cikin magani. Ina ba ta Allah ne. Allah ya rubuta sai ta kara mana. To daga wannan take kuma ne Allah ya ta'ala da haka shi Allah ya saka musu shi babu wani tamkar Allah. Wani samiul alim, a wani samiul basir, Allah ne zai ko ne. Allah ko in da yake lahu maqalidu samawat.
Na'am.
Kuma mabuɗan arziki na sammai da na ƙasai yana hannun Allah. Ai da wani hannun da ya shiga na rantsuwa da Allah. Kuka same ni. Lahu maqalidu samawati wal ard. Mabuɗan arziki na sammai da ƙasai na waye?
Lahu da Allah. Ai Allah ne zai da ita ba ya mace ne kaga da annabi tare yanzu.
Duk ɗan adawa za a ba shi ba.
Ai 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 shi da ya fi ƙone ba shi gaba ɗaya.
Subhanallah.
Ina fata an gane. Inda ba ku na ga musu gaskiyar nan. Ba kuma ga musu gaskiyar da ce kuma su sake su buɗe maka ba ku buɗe arziki. Wala kuma su ko? Da ga ba shi ma gaskiya ba da wannan hadisi zai iya wasu ba. A da kake so. To sai wani hannun Allah ne ya fi sa wurin. Allah mun gode maka, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ai mafatihu khaza'inatihima, ai mabuɗan taskokin arziki min al-maqari na ruwan sama wa nabati da tsirrai wa ghairihima da wani su. Kabaru ashir, wannan shine kabar na 10. Yanzu da rizqa, Allah madaukakin sarki da shi guda wannan kabarin da za ku ji a cikin kabarin awwal, kabarin sauriya ne ke wata ƙa'ida su bari su ga wannan na yanzu da rizqa, Allah shi ne ke shimfiɗa arziki, yuwasi'uhu, yake yawaita shi liman yasha, ga wanda ya so. Wa yaqdiru, sannan ya kunta da arziki kuma ga wanda ya so, imtihanan, don jarabawa. Wallahi akwai wani kasan inda ce tsabar nema shi ne samu, aka da abubuwan da shi. Wallahi sai da a ce tsabar nema shi ne samu, wallahi duk abubuwan da za ka yi shi, amma kuma ga duk abubuwan da shi. Allah ya haka da jarabawa. Duk hanyar da za a bi a nema ya bi, amma Allah ya kunta zama arzikinsa. Ina fata an gane, don jarabawa. Ba dan Allah ya shi ba ne. La, wata kila ma wallahi Allah ya kushi da kai. Amma Allah ya nisa kai dan ne don jarabawa. Haka kar ka ɗauka wani ƙoƙarin ka ne dan Allah ya ɗauki sarki ya yi zama arziki, dan Allah ya fifita ka da arziki a auren ku ba ka wani, kar ka ɗauka wani ya ce a wani ba abin da ka iya. Wallahi akwai da sun fi ka iya gudu, ko sun fi ka riƙewa suna yi, ko sun fi ka zafi cewa ga duniya, wanda sai ka samu. Suna ba ta Allah ya shi yasa a wata aya Allah madaukakin sarki ke cewa Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Amma abun mamaki, wa farihu bil hayatid dunya. Sai Allah ya ce ma hayatud dunya fil akhirati illa mata. Allah madaukakin sarki ce Allah shi ne yake shimfiɗa arziki liman yasha'u, ga wanda yake so, wa yaqdir, sannan yana kuntata arziki kuma ga wanda ya so. Amma su mutane abun mamaki, wa farihu bil hayatid dunya, fariya suke da alfahari da rayuwar duniya, alfahari suke da rayuwar duniya, saboda Allah ya ba su ita, saboda Allah ya ara musu mulki, saboda Allah ya ara musu dukiya, sai alfahari, sai takama. Alhalin wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Alhalin duniya ba ko dai idan an ba maka da lahira ba ce kawai jin daɗi ɗan kaɗan sannan zai wuce. Saboda kai amfani da arzikin da Allah ya baka ka da Allah, kai amfani da arzikin da Allah ya baka ka fito da kuɗi a wannan watan ka ce da bayin Allah masu rauni, ka ciyar da bayin Allah masu rauni. Yanzu ko da a ce koko ne kawai da kosai za ka zo ka riƙe kana kawo wa masallaci, talakawa suna zuwa suna ce mutum ne kake da za ka ciyar, a ce kawai kai kokon kwano, kuma kwano mudu uku ne za ka yi kokon mudu uku, idan ka ci kwana 30 gaba ɗaya mudu ne mudu zai iya ba, to mudu zai iya ba wancan buhu ɗaya da ya zalika, wani kuma ya buhu ɗaya ba ɗaya na riƙe maka Allah yana nan ma cikin masallacin gida.
Akaramakallah.
Amma yanzu ya ciro buhu ɗaya kawai, yanzu ya ce a damu maka kawo kunu, ya zama muna kada faran faɗo ita da zai da 99. Yana zama mutu 99 a cikin layi a ba ka da zuwa masallacin gida ko zuwa
A basu.
a wani wani da ba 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 ko ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka idan ka fito da buhu ɗaya ne za a gama kwano uku, kwano uku ne don girman Allah kuna ji ina ka zo ka kula shi a leda, mutum nawa su amfani shi?
Mafi karanci mutum 40. Mafi karanci 40.
Kwano biyu da rabi, kwano 70 ne. Kwano 70, to kuma kaga wannan kwano biyu da rabi mafi ƙarancin mutane za su yi mutum 50. Mafi ƙarancin mutane za su yi mutum 50. Robanti biyu da rabi. To wani ba su yi miliyan 2. A zo robanti biyu. Kaga akalla ne mutum za su amfana da wannan akalla mutum 50. To yanzu ka ware buhun wake kuma, shi ko ka ce kullum a kwano ɗaya da kofi. Kwano a soya ma kwano ɗaya da kofi. Shi ma kofi da kofi da kofi. To kuma wani wannan waken ne za ka buga kan ɗaki.
A kan
Ko kuma buɗa.
Ina cikin masifa sai ya ajiye wake ya sauko yanzu.
Ya ga ba. Ba sai gane ba sai gida biyu sai ga musiban ba. Ai kuma musiban da zo za ka koyi hanyar da ka karje wata biyu. Kuma ai ka bata musiban da ka riƙe. Amma kai wannan ka ba haka. To ƙarshen da kai aka sawa a lokacin wannan bazawo sai Allah ya buɗe su kuma muku.
Lokacin da aka ruwa na zo mutum ya zo da aiki a ɗan mutum da awara.
Ba ruwan ba. Shi Allah abin da yake so shine ku zama masu tausayi a duniya. Ina ba ta gane. Yanzu wani zai kai azumi da abin da zai ci. To sai aka ce ga ɗan kuɗi kusa a masallaci. Ba Allah ne da yake ne ko ne masallaci. Ba an sa ba an ce biki shi ba ma. Ina ba ta gane. So da kar ka damu yanzu abin da wannan lissafin da muke haka da ƙungiyar da kusan da komai idan kai lissafi da abin da za a dawo shi da har kuɗin waken da kuɗin geron idan ka ɗauki ruwa da kuɗin ruwa.
Na Allah bai kai ba.
Miliyan 2.
Aƙalla da rabi. 60,000 ne.
Eh?
Mutum masa ba shi musiba ne. Wallahi musiba ne. Ai musiba ne. A saurara. A saurara.
Musulmi ya kai azumi amma ce wanda ba musulmi ne kai kawai ko sai kuma musulmi kuna ne ko ba wanda ku da su bai zuwa ne sai tsawon ruwa.
Ai musiba.
Sai ku fito da kuɗi ku tafi bayan Allah ya kuma sallah taimaki. Ya ba ta gani don wannan abin da za a zo a ci kowace alhamdulillah Allah saka da ni ko da Allah ya saka ba mutum da kai azumi lokacin yana buɗe baki da Allah ya saka mana da ko kuma san cewa addu'ar da ake a wani lokacin Allah na karɓar da lokaci. Yana da cikin lokacin da Allah ke amsa Allah lokacin buɗe baki a ce ana buɗe baki da kusurta, ana buɗe baki da kununka, ana Allah ya saka mana alheri. Dan Allah ku ji ku ji.
Akramaka Allah.
Manyan masu kayan a ƙasa. Babban naman ba sa ma zuwa irin mu. Wannan gaskata wannan maganar na shekaran jiya abin da ya fara a nan. Wani bawan Allah sai ya ɗauko abin dawa cewa an ɗauko shago a gini. Wani bawan Allah shi kuma talaka ne. Yanzu zai ci abincin an ɗauko daga wani gida irin taimakon da sai a kawo shagon. Kuma an kawo dai shi ne. Yanzu zai ci sai wani magidanci sai ya ce kai yau tsakani da Allah abincin da aka yi gida fa tsakani da Allah to ba ba ishe mu ba. Kawai shi ma sai ya ce to gaskiya abincin da ba za mu ci tare kai haƙuri. Ya ce a ni ma aka sa mu abin da ni ma dai ba shi amma dai bismillah zo mu ci tare.
Abincin da aka yi ne da bai zama amma dan da zuwa an samu bisa billahi wa rasulihi.
Kuma shekaran jiya na bai faru ba wai da ba.
Abin da ku gane cewa da mutane na cikin buƙata a daidai irin wannan lokacin ko wallahi wallahi zo ka ce da mutum a lokacin da yake cikin buƙata ba abin da Allah ya so kuma wani ba abin da Allah ya so kuma wani kuma kan dan abin da zaka cire fa a cikin abin da Allah ya baka zaga kaɗan ne, amma su Allah ya kuntata musu wani kaɗan ba su da shi. Saboda wannan tausaya da bayan Allah da zai Allah tausaya maka kuma sai sanya albarka a cikin dukiyarka, ya sanya albarka a cikin zuriyarka, ya sa ma kwanciyar hankali kuma ya bunƙasa dukiyar. In ka rawa kuma ba zai ba dukiyarka. Allah ya tsare mu. Ba za ga wannan ayi.
Allah ya zama shi. Allah ya rubuta sarki ya ce lahu maqalidu samawati wal ardi yabsutu rizqa liman yasha. Allah shine ke yi da arziki ga wanda ya so. To galibin mutane Allah ya karɓi arziki tare suke. Sai alfahari da ba. Haka kawo da ne lokacin da aka bashi arziki ya zama kamar shi. Yace qala wa ma yu'minu ala ilmin indi. An ba ni ilimi ne saboda ilimin da nake da shi. Saboda haka idan Allah ya rubuta ya maka dukiya ke dagawa kalla inna insana dalili fa arra'a sulqatra yana yin dagawa, yana girman kai kai ya Allah ya shi. To kuma da Allah ya shi ya manta arzikin nan Allah ne. Wata da ta ne kuɗi ya kai ne a Kuma da wannan bai saka gane cewa arzikin nan Allah ba ne ya alheri kawai.
Na ka.
Inda Allah ya ga ka samu da wannan subura in kai sa ko kare da zo sai ku kuma da su duka kowa da wa, amma in ma kun kare kake wura kai kare kare ba ma da
Ko ba wannan ai ba ta ma da na ko wanda a anguwar ka ce a raba masara ya raba farin wake ga wannan ta. Kuma saboda ya ji wanda daga cikin makinan yana cewa yanzu ka ga wannan ba ɓarawo ba ko ɗan kidnapping ne zuwa yana aka rusa yawa.
Yana amfana sai ga ba wata cikin azumin da ya fito da masara da wake ya raba ya kai mai gidanta. Wani da ya ji daɗi ne ke cewa wannan ne ba da wannan wake ka ce ko ɗan kidnapping ne wani da kafin da ya kai ba. Ka sai mu sai da kashe mutane. Kaga saboda suna amfana da dukiyarsa. Shi kuma duk mutumin da baya amfana da dukiyar yana kallon kana wa da ƙasar da iyalin da wani ke ko da kuma ne da wada yana cin mun kuka da ƙarƙar kullum zo a cikin mai gobe jibi kaza za ta ci tire da shi a ranar da zai ba. Ina fata amma in a ce shi ma ya kan labarin sa har yanzu ko da su Allah Allah wani ne suka fara da dukiyar ba sai da gane shi arzikin na Allah ne, ba ka san kuma ko kila jibi wai mutum ba.
Musamman arziki ne.
Ba sani.
Arziki ne ba da.
Allah ba sani. Kana iya yiwa shi din da kake ganin yau ko sisi in ce wani juyi ko shekara ɗaya sai ya ɗauke ba wani. Ina nan Allah ne mun ga Allah ka gaba da to kafi fariya kafi alfahari idan Allah ba ku ta dama ku yi ƙoƙari ku tausaya wa bayan Allah, sai Allah ya tausaya muku. Iramu man fil ardi yarhamkum man fis sama wallahu fi auni abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Ma'ana yana cewa abin da ke jawo mutane yanka ya zai zama suke samun hawan jini. To lokacin da kake da arzikin ka ƙi taimakon kowa, kana ganin su ai ba su da wani rana da su taimaka. Ya arzikin ka ya lalace, to tunanin zai fara zuwa maka, su kuma ga shi dai ba su baka. Kuma kana tunanin ka je wurin su ba su baka. To wani za a baka ka tsanciya to sai ka tunanin kuɗi a zuciya.
Wallahi shi ne
Ko kuɗi.
Amma idan mutum ya taimaki wannan ya taimaki wannan, idan an kai ƙare kuma yana tunawa a yin zai ji daɗi, zai ji kuma Allah zai samu tausayin su su kuma da duniya kuma ba cikin kuma sai Allah ya samu. Allah ka samu dace. A kula da wannan da hanya. Allah ya samu dace. Allah ya yusiru rizqa liman yasha'u a yusiru rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah ya yi shi da arziki wanda yake ko kuma da wanda yake don jarabawa inda bi kulli shay'in alim. Allah masani ne da dukkan komai. Minha daga cikin su, min har ahkam daga cikin da ke kuce kuce Allah turaddu ilayhi wanda za a mai da hukunci zuwa gare shi yafsilu nasa fi hayyin qiyama dan ya maka hukunci a ranar tashin kiyama. Wannan kuma kamar bari ya sha. To.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Allah ya rubuta sarki ce shara'a lakum min ad-din. Allah ya tsara muku addini. Allah ya tsara muku addini. Ce mana shara'a ya shirya ya tsara yadda yake gudanar da shi. Allah ya rubuta kuma ta ba fara ba. Ma wasa bihi irin abin da ya shar'anta muku ya tsara muku da addini irin shi ne abin da ya wasiya ko ya shar'anta da Annabi Nuh alaihi salam. Ko huwa awwalu anbiya'i shari'a. Shi kuma Annabi Nuh shi ne farkon annabawa waɗanda suka zo da shari'a. Wanda ya auhayna ilayka. Da wannan abin da muka yi wahayi zuwa gare ka na littafin Allah wa ma wasayna bihi Ibrahim, irin shi ne ma abin da muka yi ma Annabi Ibrahim wasiya da shi, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da Annabi Isa alaihi salam. Khassa haula al-khamsa bil-dhikr, ya keɓance waɗannan biyar ɗin da an fito da annahum akabir al-anbiya, domin su ne mafi girma a cikin annabawa, wa ashabu shara'i, kuma su ne mafi ainihin wato zuwa da shari'o'i. Wal atba'u al-kathira, su ne suke da mabiya masu yawa, kuma ulul azmi, kuma su ne manyan manyan cikin manzannin Allah. Huwa kamar tsari ashar, kuma shi ne kamar na 13. ثم فسر المشروع الذي اشترك فيه هؤلاء الآلاء. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya bayyana abin da aka shar'anta alladhi ishtaraka fihi haula al-a'la, wanda waɗannan manyan manyan suke tarayya a cikin sa min rusuli daga cikin manzanninsa, bi qawlihi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki an aqimu ad-dina, muka ce musu ku tsai da addini, kullum ku tsai da addini, wa la tafarraqu fihi, kada ku rarrabu a cikin sa. Hada huwa al-mashru' al-musi bihi, wannan shine abin da aka shar'anta kuma aka wasiya da shi, wa muhi ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da aka yi wahayinsa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay la taqulu ahwa'akum, kar ku hukunci da son zuciyarku, kar ku hukunci da son zuciyarku, wa tafarraqu fi din, idan ko kuka hukunci da son zuciya za ku rarrabu a cikin addini. Dan da kuma da son zuciya wanda su ba su ba. Kuma yanzu da kuma da son zuciya wani za su tsalle ba za su ba. A faqad aku shaukatukum to ƙarfin ku kuma zai zama yayi. Wa in kana shara'i al-anbiya'i tattalifu fi umur dunyawiyya, duk da yake cewa ita shari'ar annabawa tana da saɓani, tana da bambance-bambance a cikin al'amuran duniyarta, walakin sai dai ta tafarraqu bin nasi, sai dai za ta rabuwa ba ta rarraba mutane, ya anna kullu nabiyyin, da anna kullu nabiyyin, da kowane annabi yusi ummatahu, yana yi ma al'ummar wasiya bittiba'i man huwa ba'dahu, cewa su bi annabin da zai bi baya, mimman ja'a yusaddiqu ma indahu, wanda zai zo da abin da yake gaskata abin da ke hannunsu min aslin aqida, na asalin aqida islamiyya, wa huwa tauhidullah bil uluhiyya wa rububiyyah, shi ne kaɗaita Allah da ayyukansa da kuma kaɗaita Allah da ayyukan bayi. Kabura, ya girma, ya bunƙasa, ay azuma, ya yi nauyi, ala mushrikin, ga mushrikai, ma tad'uhum ilayhi, abin da kake kira su zuwa gare shi, min tauhidi wa tauhidi wa adam tafriq al-umma, da kuma rashin raba al'umma. Allah ya yi bi ilayhi man yasha. Allah yana zaba zuwa gare shi at-tauhid, yana zaba ya bayar tauhidi ne yasha wanda ya so, wa yahdi ilayhi man yunib, Allah yana shirya zuwa gare shi da kuma ya mai al'amarin sa zuwa gare shi. Ay al'amru ilayhi ta'ala, al'amari ya hannun Allah ya ɗauki sarki, wa yahdi ilayhi man yaqdiru ila ta'atihi. Allah yana shirya da wanda fuskanci Allah ne ta hanyar yi wa Allah da'a. Wa yafhamu sirra, ya fahimci sirri da ke cikin wannan sura, wa lutfi fi ittifaqil umma, ya kuma fahimci wato tausayin Allah da yake cikin al'umma ta zama ta haɗu ala dinin wahid, akan addini guda ɗaya. Wannan aya dama surar ƙarshen za a yi karantarwa mafi girma shine tana kiran mutane zuwa ga haɗa kan musulmi su akan kalma ɗaya ko da kuma hana su rarrabuwa.
Saboda shi rabuwar masifa ne. Shi Allah ko da ita yake da abin da ke buƙata shi ne haɗuwar kai ba. To abin da yake haɗa kan musulmi shi magana da murya ɗaya shi ne alkitabu wa sunna. Duk wanda ya kawo son zuciyar shi zai kawo kan mutane ba dan duk wanda kuma zai kawo shi. Ina ba ta gane mutum. Idan kuma littafin Allah da sunnan manzo Allah ba su haɗa kan mutane ba, na rantse ku da Allah wa'annan mutane ba su haɗa da ne.
Ba abin da haɗa su.
Ba abin da ya haɗa duniya ba shi. Allah ya kuma manzo sallama a cikin mutane sun shekara 10, wasu shekara 15 suna faɗa da juna, amma da suka fahimci da a wani musulunci suka dawo suka faɗa, har Allah ya ce masa, ka ga wannan mutane ya Rasulullah, law anfaqta ma fil ardi jami'an, da za ka ciyar da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya don ka haɗa kai ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa tsakanin zukatansu ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shi ne haɗa tsakanin zukatansu.
Ma Allah
A shi ga shi haɗuwar zuciya Allah ne ke haɗawa. To kuma idan ana so a zuciya ta haɗu, to ana ƙoƙarin a fahimci Qur'ani da sunna sai a haɗa. In ba haka ba ina da son zuciya ba. Kusan wannan kai ma kana da haka. Malamin da iya da irin nashi, kai malamin da irin nashi. Idan kowa ya shi zai bi son zuciyar shi ne, ko ya son zuciyar malamin shi ne, to ya ramu. To amma kowa ya aje son zuciyar shi tsakanin Allah, ku zo ku riƙi littafin Allah da sunna ba ko ya ramu.
Babu.
Ka yadda duk abin da ya tabbata a cikin Qur'ani za ka aiki da shi, duk abin da ya tabbata a cikin sunnar Manzon Allah ingantacce za ka aiki da shi. Ni ma ka dole ko da wani. An gane da kyau, amma galibi son zuciya ne. Shi kuma son zuciya shi ne abin da yake fasa kan mutane. Dan da kayan shi ne sun gane.
Komai rana.
Wannan sai an gane.
Ko da bara.
Ko mun da ba kan gane sun gane. Idan kuma an samu waɗansu sun maka kara sun riƙa haka, duk masu neman gaskiya ba su wani lafiya ba su riƙa ba ma kara ba. Da sun san kana ya doka ba.
Sai ta waye kenan aka rawa.
A kai da tawaye da kuma su ba su ɗan tawaye da kuma an tawaye.
Cikin wannan sai ya warware mutane ke cewa ai saɓani
Malamai rahama.
Abin da ya saka zuwa kai shi wata ba da rahama ne. Ai saɓani bai taɓa zuwa da rahama ba. Duk inda saɓani ya zo da azaba yake zuwa. Duk inda kuma saɓani ya zo da azaba yake zuwa.
Amma wai saɓanin ma wani irin saɓani?
Kowanne ba irin da duka. To ai duka samu saɓani za ka da ruwa ba?
Akwai.
Gidan jami'a ba? To na hankali.
Babu.
Da ba ka da mutum na jin mutum bayan da kuma ya shi ne rawa.
Akar makalla. Wai saɓani na fahimta ko saɓani saɓani?
Kowanne ba. Akwai saɓani na ɗabi'a da kashi.
To.
Akwai saɓani na ɗabi'a. To shi kuma saɓani na ɗabi'a ba a so ya tasiri ya shafi mu'amala.
Gaskiya ne.
Ina ba ta gane. Dole an magana za ka ɗauki wani abu daban, ya kan ɗauki wani abu daban. Amma gaya shi ne to ne na ɗan faɗa da kai. Tunda haka Allah ya yi dole mu samu saɓani. A fahimta. Ina ba ta gane. To amma daga lokacin da in zan samu ne in saba kuma ko kuma ɗakin ƙauda.
Allah haɗa ka faɗa ne.
Menene abin da ya sa ka ƙaunace da ƙaunace ka?
Shine ko a ra'ayin shi.
Ina fata an gane ku. So haka maganar haɗin kai abin da yake shari'a ce wa ta sayo da Allah jami'an wala tafarraqu, amma akan me za a haɗu shi ne matsala. Bai ya ka ce wani aje sunna ta yanzu a haɗu ta da haɗu.
Kan biya.
Eh? Ni aje sunnan da yake kai, in aje Qur'ani ne da sunna, in zo mu haɗa kai, to a ina za mu haɗa kai? Ka ga ni ba.
Dama ai wanda yake kan daidai ai ba shi yake sauka akan abin da ke kai ba. Wanda ke kan kuskure shi ne da wanda ke kan ne sai a tafi tare.
Shi in ya yi ya kuskure, to ne shi ya ɗauka ne.
Juri'u ka kai shi in ya gane sai da wasu a
Ya Allah sai ya ko da ce a to ko da amma kan ne.
Akan daidai.
Da haka wanda baya kan daidai ya tafi sai to in ya gane sai dawo.
A tabbata gaskiya ne.
Na fata gane. Saboda haka Allah ne da ke sarki shi yadda idan mun lura da wannan aya da Allah ya shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuh wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa tafarraqu. Su wayannan manzanni guda biyar Su ne ƙololuwa a manzannin Allah. Wa idh akhadna min an-nabiyina mithaqahum, sai ce ne wa minka wa Nuh wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kuma su ne annabin Allah ya saba. Shari'a da kuma ibn ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka, kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane ko? Wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa An gane ko?
wa Isa. Su ne top.
To kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa shi a ma'aidan yanzu yake cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan
Minhaja.
Li kullin ja'alna minkum shir'atan minhaja. Kowanne daga cikin ku mun ba shi shari'a kuma mun ba shi tsarin duniya. Ashe kaga duk wanda ya sauka akan shari'a ko ya sauka akan tsarin da Allah yake so a tafi a kai, to shi ne kuma da tsoron Allah ya dawo da.
Shi ne.
Ina fata an gane. Ni a shirye yake wallahi, duk abin da na fahimta cewa ba daidai yake wallahi zan bar shi. Wallahi tallahi zan bar shi. Domin babban abin da yake fata shi ne in gano da yake kuskure in gyara. Da shi ne farkar da yake kullum. Ina ganin daidai ne. Ina fata an gane da kyau. Allah ya ɗora maka daidai. To ke wannan ko zai nuna maka ashe ita shari'a ba ita ne zaka bi ta ba. Ita ba. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma ja'alnaka Ala shari'ati min al-amr.
ala shari'a.
Ya ka san shi Fattabi'ha wa la tattabi ahwa'a alladhina la ya'lamun.
fattabi.
In kuma ka bi su, innahum lan yughnu anka min Allah
shay'a.
Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga to inda Allah ya ce ma Annabi summa ja'alnaka ala shari'ati, sannan mun ɗora ka akan shari'a. Mun ɗora ka akan ne?
Shari'a.
Shari'a. Kuma umarni muke bi ka, muke ba ka fattabi'ha, bita annabi ba ka bi ta kawai. Kaga bin shari'an shi ne zaman lafiyarka. Kaga bin shari'an shi ne kwanciyar hankalinka. Kaga bin shari'a shi ne mutum da duniya da lahira. Shi yasa Allah ya faɗi da ce ma annabi mun ɗora ka akan shari'a. Sun mu ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha, ka bi ta kawai. Kamar da tambaya to ya Allah, to ai mutane suna zuwa mun da son zuciya ne. Allah ce kul wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Kar ka bi son zuciyar wanda bai san wanda bai sani ba. Duk wanda bai san shari'a ba, kar ka yi masa zuciyarsu. Idan kuma ka bi su, ka bar shari'a saboda haɗa kai, ka bar su, ka bar shari'a, ka tafi tare da su saboda a zauna lafiya, to idan an je wurin Allah, innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, ba abin da za su faru Allah. Za ka duk abin da za ku yi kuma ku yi ƙoƙari ku rayu akan wannan shari'ar da Allah ya aiko da mu. Ina fata an gane. Komai wuya da tsangwama da tsana da zagi da cin mutunci da kula a gari da duka, ku yi haƙuri ku riƙe ta ce mata.
Ai yanzu ba makora a garin.
Ina fata an gane.
Makora a garin.
Ai misali, Allah ya zo, Allah ya ce idan annabi ya ce mishi shari'a, ya kake ganin sun mun ne?
A da mu.
Allah ya ce ma annabi ga shari'a ne da ta ake bita, ya kake ganin wani ne? Mu ne za mu zo zuciya Allah ya kare mu da shi ne Allah ya kare mu zan zuciya. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك ما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تفرقوا. Ku tsai da addini, kar ku rarraba cikin addini. An gane ko? Ashe Allah ne cikin sarki ya sa tafi tare, ba rabuwa ke so. Shi yasa wata aya ta ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa ma rahima rabbuk. Ba za su bushe ba suna saɓani a cikin addini sai dai da Allah ya rahama. Ashe ga wanda Allah ya rahama zai ba saɓani. Kaga saɓani shi sai shi ne da rahama, shi da azaba yake zuwa. Allah ya tsare mu. Duk hadisan da kake karanta cewa ikhtilafu ummati rahama, to duk wannan hadisan da kake ga musu inganta wa wurin malaman hadisi. Allah shi ne ya
Amin.
Kabura ala mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Allah ce ya girma, ya bunƙasa, ya damu mushrikai abin da kake so zuwa gare shi na kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. In ba haka ba, ai a cikin arewa na Allah ya gaya musu, Allah ya ba mu labarin abin da ya faru. Allah ce ya kurka ce musu ta'alau, ne saɓani ya tsakanin ku, ta'alau ku zo ne ila kalimatin mu haɗu a kan wata kalma sawa'in bainana wa bainakum.
sawa'in
Ita wannan kalmar za ta bi tsakanin da ku idan ba Ta'alu ila kalimatin, wata kalma ce wannan? Sawa'in bainana wa bainakum, wanda ita wannan kalmar za ta daidaita tsakanin mu da ku ko ta kusa da juna ya zama babu ita. Wata kalma ce? Allah na abu da illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Eh.
Haka.
Allah na abu da illa Allah, kar wannan ko sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma kar mu haɗa Allah da komai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kuma kada sashin mai sashi a matsayin iyayen gijin da Allah.
Na'am.
Ina fata an gane. Ashe kaga abinda mutane suke riƙewa ya zama ya haɗa kalmar su shi ne su riƙe karantarwar Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah mu kuke sarki ya ƙara mana fahimta. Kabura ala ce ko wata ko ne Allah ya ce bi ilayhi man yasha. Allah na zaɓar wanda yake so ne zuwa gare shi, sai bar azurta shi tauhid wa ya ji ne shi wa ya ji ilayhi man yasha. Sannan kuma duk wanda ya yi al'amarin shi wajen Allah, to shi ne Allah ke shigarwa.
Na'am.
Duk wanda yake so Allah ya shirye da shi, to ya iya kuma ya koma wajen wa?
Allah.
Kuma wajen Allah. Ya dage wajen neman daidai, sai aka tsara shi akan daidai. Don ita gaskiya neman ta ake, ba ita ne ba. Shi yasa Allah ya ce: wallazina jahadu fina.
Lanahdiyannahum subulana.
Wallazina jahadu Fina ne ga wani lanahdiyannahum Allah ya ce duk wanda suka dage dan mu, su dage suka yi aiki dan mu, suka yi addini dan mu, suka iya wajen wurin su, suna neman daidai saboda mu, Allah ce waɗannan mutane da na hadiyar da musu wannan, wallahi tabbas sai mun nuna musu hanyoyi, ba sai nuna musu hanyar da za su yi su samu mafita duniyar lafiya.
fina. lanahdiyannahum subulana.
Saboda sun ga sun yi izani, kuma inna Allah la ma'al muhsinin, Allah ya ta masu izani, Allah ya ta masu su. Sai Allah ya ce sai kuma bayyana ta'ala, sannan Ubangiji ya bayyana anna tafarruqa fi din, lalle rabuwa a cikin addini, kana min akhlaqin nas sabiqan wa lahiqan. Shi rabuwar mutane a cikin addini ya kasance yana daga cikin ɗabi'un mutane, ɗabi'a da mutane na dabbobi su. A samu saɓani a addini, to wannan ɗabi'ar mutanen da ne da kuma ɗabi'ar mutanen su ba da inzari min ar-rusul alaihi salatu wassalam, bayan manzanni sun musu gargaɗi, sun musu gargaɗi, wani su manzanni sun ba su mutu. Fa qala ta'ala to ma tafarraqu ai ahlul adyan, ma abota addinai ba su rarraba ba fi dini, a cikin addini, bi an wahada ba'd wa kafara ba'd, wani ɓangare suka yi tauhidi, wani ɓangare suka yi kafirci. Hakan bai faru ba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm, sai da bayan ilimi ne, lokacin da suke cikin jahilci ba matsala. Shi yasa wala mutum ya yi faɗin wata magana, Allah ya ƙara Allah wani cikin zai masa hawa, yake cewa duk inda yake ana an yi ta ana ta caka caka akan maganar addini, ya ce duk ilimin da zuwa yake alamar yin ne yau ne ana faɗin shi ɗaya wanda ne alamar mutane sai suka fahimta ana ne ana take su, amma sai sun shi ba shi ke ina ba ne, amma ka ji haya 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 ana ba za mu yi ba haka yake ba ne ba ne ne. To gaskiya ke da kuma suka bayyana ana aiki a da sai ka ga su ahli kitabi ba su samu saɓani da illa min ba'd ma ja'a kuma ilmu. Haka Allah ya faɗa wa aya: ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum bayyinat, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum Sai da ilimi ya shigo sannan ki saɓani na fata na yi sai haka Allah ya riƙe sarki muna roƙon ka ɗora maka dini.
bayyina. Amin.
Allah ya ɗora maka dini.
Amin.
Allah duk abin da ke kuskure ne Allah ka nuna mana kuma ka ƙarfafi zuciyar mu kauce masa. Duk abin da ke daidai ne Allah ka ƙarfafi zuciyar mu ka tabbatar da mu a kansa ko da ran za a ce ran ba kan mu. Illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm, sai da ilimi rusul Allah da Allah bi wasitati rusul, ta hanyar manzanni. Da tauhidi ko da tauhidi bagin, saboda ainihin zalunci an yi kafiri da kafirai bai ne a tsakanin su. Sai da hadin wata magana, ko kuma magana da kyau, ko da kyau ma ya ce faman Arafa al-haqqa, idan da su Faman Arafa al-haqqa, duk wanda ya san gaskiya, wa aba ittiba'ahu, kuma ya kibinta.
Haka.
Duk wanda ya gane gaskiya kara ya Gane, ya fahimta, amma ya ƙi li yufarriqa an-nas, domin ya raba kan mutane. Fa huwa zalimun li nafsihi, wannan azzalimi ne a kan kanshi. Wannan azzalimi ne a kan kanshi, azzalimi da ya kafa cikin shi. An gane ko? Wa zalimun li ghairihi, kuma ya zalunci wani sa, domin iya zai koyi da shi ya ɗauka ya kan ne, shi kuma na san ba kan ne ba, sai ya bi shi ya zalunce shi. Wa babin, sannan kuma wannan azzalimi ne, ɗan ta'adda ne ala da ran da wani Ubangiji, azzalimi ne wurin Allah, saboda Allah ya yi mutum gaskiya ƙara kamar rana lokacin azhar, kuma ya gane ta, kuma ya fahimce ta, kuma ya san ita ne, amma ya kuce ta. Fa yastahiqu al-baghi an yuharaba, to shi kuma azzalimi ya cancanci a yaƙi shi. Duk wanda ya san gaskiya ya ƙi binta, ba a mai kawa. Mutane a cikin ba ya ba ina wata gani a ba ya kawai, amma wanda bai gane da sai ne sai a tofa wani a nan ƙarshen da. Amma duk wanda ka san ya gane, ya fahimta, amma ya ƙi, wannan shi ba a mai kawa. Ma da sai ƙwarin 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 bari an yuharaba, ya cancanta irin wannan azabin a yaƙi shi hatta yarji'a an babihi, har sai ya dawo daga wannan zaluncin nasa, daga wannan mummunan ɗabi'ar nasa, aure ko ko a kashe shi, ko ya dawo ko ne ko a kashe shi. Bayan ne zai kuma ne gare da rabi'a. Duk wanda ya gane gaskiya yana masa da hankali. Duk wanda ya san gaskiya yana ma kan shi yawo da hankali, yana riƙa ma kan shi hankali, to ka san cewa Allah madaukakin sarki ne bai. Babban abin da Allah ya yi mutum azaba na farko shine za ka kai lokacin da kana so ka dawo, Allah ya ka dawo.
Subhanallah.
Ka gane akan ɓanna kake, ka gane akan kuskure kake, kuma a zuciyarka har da Allah ka so ka dawo, sai Allah ya ka dawo ka tafi haka. Amma wani dama son zuciyar ka yi wa tun a karan farko. So da cikin azabar da Allah ya yi tun a duniya a wani lokaci, sai ka ga waɗansu sun ba su fahimta ba, duk sun gaskiya. Ga waɗansu duk ba su da ilimi ba, duk sun gaskiya. Amma kai da ilimin ka tar da sanin ka, kuma ka rasa dawo. Don Allah, wannan ba haihu ba ko wani hawa sai hawa ba kowa kowa tun kowa da gane ba, har sai mutane kowa ya gane cewa kai mutum kirki ne. Kowa, da malami da wanda ba malami ba, da wanda yake zuwa makaranta da wanda ba ya zuwa makaranta, kowa sai ya gane kai ɗan tsin zuciya ne kawai. Mutum shi ba gane bayani. Saboda ku haka, duk mutumin da ya gane gaskiya ko ci gaskiya, kar ka damu da wani. An gane ko? Ko da ni ba ka shi ne, to ka shi da gaskiya da yake da aka. Ko ya ba? Saboda ai gaskiya ba ta wuce ko ba wuce. Ta waye? Sai ka bi ta. Sai ka samu tsirar da lahira. Haka wannan gaba wallahi jan koyo ne ga dukkan wani abu su ko ku je ku sami wannan kalmomin da kyau. Allah ya shirye da mu. Sai ma Allah madaukakin sarki ce wa laula kalimatun sabaqat min rabbika. Da ba dan wata kalma da ta gabata daga ubangijin ka ba, bi ta'khiril azabi, na cewa za a jinkirta ma mutane azaba, ba za a yi musu irin azabar da aka yi wa ƙarfin al'umma ba a halaka su lokaci guda, ila ajalin musamma, za a jinkirta musu har sai sun kai wani lokaci abin ambato. Huwa mawqiful azab, shine lokacin da aka yi alƙawari ne zuwan azaba. Lokaci ya bayyana Allah ce da an yi wuce da ɗansu bi ta'zibul kafirin da duniya, a azabtar da kafirai tun a duniya. Wa kalimatu a bi ta'khir azab ila al-akhirah, amma kalmar ta riga ta riga cewa za a jinkirta musu azaba sai zuwa ranar ƙarshe. Inna ma huwa bi hadhihi al-umma. To wannan cewa a jinkirta ma al'umma, ba za a azabtar da kai da duniya ba har zuwa ranar ƙarshe, wanda ya shafi wannan al'umma ne. Wa amma umamu salifa, amma al'ummomin da suka shuɗe, fa kalmar ta'khirul azab, kalmar jinkirin azaba a wurin su, inda ma huwa fi duniya, za a jinkirta musu ita a duniya li waqtil ma'lum muhaddad, saboda sai sun kai lokacin da aka iyakance musu. Ya ta'dilu za a azabtar da su inda za a wurin Allah. Kamar qala ta'ala, kamar yadda Allah ce wa li kulli ummatin ajal, wa li kulli ummatin ajal. Kowace al'umma tana da ajali. In ba ka Fir'auna wanda Wa Annabi Musa me ai ya cancanta a halakar da shi tun kafin lokaci, amma an ce sai da Annabi Musa ya addu'a a halakar da shi. Tsakanin addu'ar Annabi Musa da halakar da shi an ci shekara 40.
An samu an yadda.
Allah ya ce kar ku ji da'awar kuma an karɓi addu'ar nan ku fasta ku ne tsaye kai ku jarraba ku tsaya cikin da ku jarraba, amma ne shekara 40 na ba ta bari, saboda wancan lokaci shine ajalin musamman, shine likulli ummatin ajal, ajalin da aka sana halaka da gago. Kuma da kenan ita wannan ayar, walau la kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamman la qudiya bainahum, in ya shafi wannan al'ummar to kenan sai an zo kawai sai muke mutuwa. Idan kuma akan al'ummomin baya ne, to zuwa lokacin da aka samu zuwa da Allah, Allah ya sa mu dace. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su la yastaqdimu sa'atin, ba a jinkirta musu sa'a ɗaya, wala yastaqdimu da ba a gabatar da ba a ainihin gabatar da shi daga awa ɗaya. Wa inna alladhina utul kitaba, lalle waɗanda aka gado musu da littafi, aka gado musu da littafi, kuma da yahudu wa nasara, su ne Yahudawa da nasara, min ba'dihim, bayan su, ainihin al'arƙar salifa kabla, bayan ƙarƙar da suka shuɗe gabanin su, na fi shakkin minhu, suna cikin shakka game da shi, min adam ittiba'i Muhammadu, ta yadda sun ƙi bin annabi Muhammadu, lima ya'rifuna min sidqi, tare da abin da suka sani na gaskiyarsa, fa innahum yakhafuna mukhalafatahu, da haka su suna jin tsoron kuma su saba masa, wa yashakkuna fi tanfizi makayihi, sannan kuma suna shakka wajen zartar da makirce makircen su. Sun san gaskiya ne annabi Muhammad, sun sa abin da zai shi gaskiya ne, sun ƙi shi, kuma sun shirya mai makirci, suna tsoron aiwatarwa.
Sun shirya amma dai
In sun shirya makirci wajen aiwatar da makirci kuma suna ne wani sun fi annabi Muhammad. Suna da
Za su gane da wuri.
Ina wannan bayani? Ai duk wanda ya gane gaskiya a kan farko mutum zai gane shi.
Subhana.
Shi ne gane ko ya ce dawo, Allah zai bashi wannan dawo. Allah ce da muridin, wato suna cikin ranar wato kokonto, ai mawqifin kireba kireba, sun fara cikin shakka ko sun min kulli azabi barka, saboda suna jin tsoron kar azaba ta kama su kai tsaye. Shi yasa in sun shirya suna jin tsoron ne aiwatarwa. Allah ya rubuta sarki ya shirya da ya kamata da ya insha Allah.
Wani malami yana ya ce haramun ne domin ba shi da asali a musulunci.
Allahu a'lam. Amma dai almuhim sun da wani ya yi karɓar shi kuma na wannan
Abin da ce akwai shaidu guda biyu ne ya cikin shafin aure, ayin da ce ta a faruwar ta aka an sama na.
Gaskiya ya shawara ta wani tambaya kuma ta kuma wajen malamin.
Shi ya ji ne ya ji a wani guri, malam samu da mu gani.
Shi ka ba da mutum.
A saurara za a saurara, Allah ka ɗan saurara, a ɗan saurara.
Allah shi abin da ke faruwa shi ne ka san akan kori mutane zuwa da ƙoƙarin gyarawa a kuma kan da amma da kuma magana da har yanzu auren mu cakuɗe da gari da rani a cakuɗe da rani ba ka wajen kana so ka rarrabe mai haƙiƙanin addini ko mai haƙiƙanin al'ada, shi ma kai ka ɗauka yi babu ne guda ne guda shi. Saboda haka na farko, hatta sa ranar da ake yi ai a shari'a ne yana da da ke ka ga ɗaya, ka ga ɗaya, ka ga ɗaya, kana so yi za ka zo ka sami wani yarinya idan sai a mutu kai shi ke nan an yi masa da ke da rawa. Saboda haka taron ɗaura auren abin da ake buƙata mutum biyu shaida ne kawai ne.
A karon kalla ai ina ce shaidan akalla kenan.
Eh?
Akalla kenan.
Kwarai kuwa.
Kai ɗaya.
Mafi karanci shaida ne, shaida ko mutum biyu na ba na biyu.
Ko da in an samu 10 ko 20 ko sama da haka, ina ba ta gani ba za a ce ba haka ba, amma dai kada mutane ne su
Ai tun da ka tambaya mu mana.
Amma dai asali ne wajibi mutum ya biyu biyu ko da shaida wani ya da wuce shi ke, ina ba ta an gane. Amma abubuwa a ta shi, a ta kaza, a ta kaza, a ta kaza, a ta kaza, wannan abubuwa ne ko yana da daɗi. In Allah ya samu ka zo da kai aure ya zo wani zamu wani kuma magana shi ne shi da kuma mafi karanci ne biyu daga biyu ko da abin da ya zama wani mustahabi, ina ba ta an gane. Kuma dan an sami shi 10 ko 20 ba laifi ba ne a shari'a.
Ko muriya.